صلوا على النبي المصطفى الكريم. سلم. اللهم صل على سيدنا وسلم، اللهم صل على سيدنا وسلم، اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حقيقة mun sani da cewa shi wannan Abrahata da ya kawo saƙo zuwa ga sarki Habasha, sarki Najashi. To shin wani albishi ya mishi? Wani albishi da cewa bayan in ya gama gina cocin nan, ya ce mishi zai gina cocin nan mai tsawo, ya yi shi da zinarai da gwalagwalai. Da kuma sannan bayan haka ya ce mishi, ni ko na maka alƙawari ya kai Najashi, cewa wannan cocin da zan gina, duk wanda suke zuwa Ka'aba suna wani ɗawafi, to duk suna juya da su sun koma saka su ci gaba da wata aina a gujin zuwa ga wannan cocin, juya da su. In ji shi wannan Abrahatal Ashira da faɗa mu sarki Najashi, shi ko su ya rudar da su. Sarki Najashi ya ce aikin sha kyau, ci gaba da gini. Labari ya je ya yaɗu, wani mutum da ya ji labarin haka sai ce, au, a yanzu ana so ne su daina ɗafi ko su bar inda suke bautan Allah, su zo su dinga zuwa coci. Ta shi ai ya san yadda zai yi da mutumin, sai ai maganin shi, sai maganin Abrahatal Ashirin. Ana ji haka wata rana sai wannan mutumin ya sallallaba ya shigo cikin cocin nan ba a sani ba, ya shiga ba a sani ba kwata-kwata. A cikin ginin nan gashi na zinare na azurfa ga gwalagwalai. Sai wannan mutumin yana zuwa ya zo na ya tuttuka kashi. Bayan ya gama tuttuka kashi, ba kale shi ba, don za a iya wani ya wuce ko a wuce ko a ɗan ɗauke shi ko a wugar da shi ta waje a sa abu. Sai ya ce shi ya zai da zai ya mulkato ya shashafa a ko'ina, ya mulka a nan, ya mulka a nan, ya mulka a muta a guji da yawa. Sai ya fita. Ya fita saɗaf saɗaf, duk ba a sani ba, ya shiga ba a sani ba, ya fita ba a sani ba. Mutum nan ya gudu. Sai zo ki Abrahatal Ashirin ya shigo zuwa ga coci mai ganin shirin da aka yi. Yana zuwa kai ya an mummulka kashi, ga tambaya wai haka, ka ce wai wani mutum ne wai ya ji cewa wai ka ce sai ka juyar da su, ka hudar da su, misali suna zuwa gujin kawaya suna yin ɗabi, sun sai sun juya wajen cocin nan naka. Shi ne zo ya ta jaka kashin wani mulka a ko'ina. Ya ce ba da a garin Makka yake ba, ya dawo ya ce shi ko sai an rushe garin Makkan da Ka'aban. Ya ce to ya alƙawarin cewa sai an rusa duka Makkan da ta kanta Ka'aban. Daga nan ne jagoranci jagora ya sanya Shamir bin Masfud. Shamir bin Masfud daga shi ne jagoran yaƙin nan. Runduna ya tara fa, runduna sun kai 20,000, kuma ya aika jagoran shi ne Shamir bin Masfud. Sai abin da ya ce ai za a yi. Suka ɗau hanya, ga giwaye ga kuma mutane 20,000 sun ɗau hanya, ga giwaye aka ɗau hanya domin a rushe garin Makka da Ka'aba. Ana cikin tafiya, suna tafiya, kawai sai suka zo zuwa ƙasar Khas'am. Khas'am. Sai mutanen garin Khas'am ɗin nan ba su taɓa ganin mutane a giwaye ba, a giwa ba. Aka ba su labarin ai ga wasu mutane nan ga su nan ganduna a giwa. A mutanen Khas'am ɗin nan duka suka bar garin nan. Mutum ɗaya ne ya rage, mai suna Takatal. Biya Takatal. Takatal ɗin nan suna zuwa suka zo suka gamu da shi, ya ce a ku dakata, ku jira ni. Sai ce garin Larabawa za ku je? Sai suka ce eh. Ya ce to Ni da kuke gani na nan na san garin Laraba. Zan nuna muku hanya. Suka ce to, suka ɗau hanya. Yana nuna musu hanya, an ya ce nan su bi hanya yake nuna musu. Suna ƙetare dajijjika. Suna cin haka sai da suka zo kusa Ɗa'ifa. Suka ce wa tafiya, tafiya ta kai tafiya. Ana cin haka sai suka ce wa tafiya sai da suka kai Mugammis. Da suka kai Mugammis sai suka tsaya domin su huta. Suka sauka, suka kwantar da, suka zo da su mene giwayensu domin a huta. Bayan an gama hutawa to an tashi kawai an seta su a tare suke kawai setin Ka'aba garin Makka kawai a je a rusa ta kawai suka tashi da giwaye a je kawai direct kawai sai an fara da kawai sai ga giwaye sun zo na. Kuma ga setin kawai ko tafiya fa za su kawai seti direct ne kuma sai aka kawai sun zo na. Su ƙara seta su, su ƙara zo na. Amma sun juya da su misali a goma ƙasar Yaman sai ga raƙuma sai ga giwaye da sauran sauran sassarfa suke aje aje. An sun juya da su kuma garin Makka sai ga sun zo na. Wanda har dare ya ci musu a ita wannan Mugammis ɗin. Kuma wanda a Mugammis ɗin nan, nan ne inda Abdulmutallib yake kiwon raƙumansa su 100 a nan Mugammis ɗin. Wanda su wa'annan mutanen suka zo da mene da giwayensu suna zuwa kawai sai suka kwashe mishi dukkanin wa'annan raƙuman nashi ƙwara 100. Abdulmutallib ya fito ya gamu da wanda ya sani a ƙasan Yaman, Zunafar, ya ce mishi, ku dawo min da raƙuma na. Suka ce ba za mu dawo maka da shi ba har sai idan ka zo mun je zuwa ga sarkin Abrahata. Ya ce a je idan da raƙuna shi ne ya ɗau hanya. Suna tafiya, suna tafiya, shi da Zunafar ɗin nan suna zuwa gujin sarki Abrahata Ashiram. Sai Abdulmutallib yana zuwa sai ya ce mishi, ya kai sarki, na zo da buƙata ta ce. Ya ce mece ce buƙatar ka? Ya ce buƙata na shine haƙiƙa raƙuma na waɗannan sun zo sun ganin mun raƙuma na sun zo sun ɗauke mun. Kuma da shi ne muke ciyar da iyalanmu, yanzu sun ɗauke mana su. To yanzu da me za mu ciyar da su? Sun ɗauke mana raƙumanmu. To ka umarce su su ba mu raƙumanmu. Dan na san cewa kai babu alaman zalunci a tattare da kai. Sai sarki Abrahatul Ashiram sai ya juya ya kalli Zunafar ya ce mishi, kaga shi wannan bai mata mu da za a wuce garin su ba, garin Makka ba, da Ka'aban ba, ko da ma bai ba shi yana ta kan raƙuman sa ne. Sai ya juya ce, to na ji raƙuman ka an baka. Ya ce to, ya ce amma zan tambaye ka wata tambaya. Sarki ne ya ce zan Abdulmutallib. Abdulmutallib ya ce to ina ji. Abdulmutallib, sarki Abraha ya tambaye cewa, shin me yasa baka tambaye ni bisa ga in yi haƙuri ba domin zan rusa Makka da kuma Ka'aba? Abdulmutallib ya ce, a inna baituna hada wa baituna hada inna lahuma rabban in sha an yamna'uhuma mana'ahuma. Cewa ni ba shi ya dame ni ba, cewa ƙiƙa mu dai ɗakin nan na Ka'aba da garinmu suna da Ubangiji, in ya so ya hana su su wuce zai hana su. To ni dai yanzu ta ƙara kuma na nake. Sarkin ne ya ce to an baka. Sarkin nan dai ya ce sai dai an rusa, ya rantse an rusa raƙuma ne an baka. To an ji. Ya ɗau hanya. Abdulmutallib ya tafi ya juya zuwa ga garin Makka abin shi. Yanzu raƙuman shi an bashi. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.